Rantsar da sabbin shugabannin ƙungiyar ɗaliban kwalejin ilimi ta jihar Zamfara da ke Maru ya samu halartar ɗimbin ɗaliban makarantar. Tun farko a cikin jawabin shi, shugaban ƙungiyar mai barin gado, Mansur Usman Gusau, ya lissafa irin nasarori da ƙalubalen da ya fuskanta a lokacin jagorancin shi.
Wurare da dama an karrama ni, an nuna mutuntawa gare ni ta sanadiyar ina wannan shugabanci. Kuma mun yi ƙuduri na kawo canji ɓangaren yadda union ka gudanar da al'amuranta, kuma gaskiya gwargwado an samu da irin canjin harkokin zaɓe da walwala.
A nashi ɓangare, sabon shugaban ƙungiyar Basiru Abdullahi ya sha alwashin yin iya ƙoƙarin shi wajen ɗaga martabar ƙungiyar.
Ana ƙoƙari a ja musu hankali domin cewa su tabbatar da cewa lallai dukkan wata doka da oda wadda makaranta ta shata, tabbatar da cewa lallai sun bi ta ba tare da sun bata matsala ba.
Shugaban makarantar Malam Ibrahim Usman, wanda mataimakin shugaban makarantar na sashen karatu Malam Shamsu Mu'azu Ɗanbukar ya wakilta, ya yi kira ga sabbin shugabannin ƙungiyar da su guji duk wani abu da ke da nasaba da saba ma dokokin makarantar.
To don Allah mu yi maintaining din abubuwan da duk muka sani na doka na makaranta wanda aka hane mu mu haɗu, wanda kuma aka ce mu yi mu yi. Za a ga mun ƙare lafiya ba tare da tsangwama ba ko wani harassment.
Da yake tofa albarkacin bakin shi, babban manajan tashar NTA Gusau, Alhaji Muhammadu Sani Bunza, wanda manajan sashen labarai da al'amuran yau da kullum Mudaina Dabe Yelewa da ya wakilta, ya shawarci ɗaliban da a koda yaushe su mai da hankali ga karatunsu.
Ni as a manager news a wurin, akwai yaran da ake tura su zo wurin mu IT. In ka zo ka ba shi press statement ya rubuta maka labari, ba zai iya. Kuma ya ce ya je ya yi 100 level, 200 level. So babban damuwa ne sosai mu sa kanmu mu yi karatu saboda wayannan mutane.
Gabatar da takardar karramawa ga shugabannin ƙungiyar masu barin gado na daga cikin al'amuran da aka gudanar a lokacin taron. Murtala Bala Gusau, labarun NTA.